نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Ya'yan uwa masu albarka, muna mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya tara mu a wannan markazi mai albarka a yau Lahadi 4 ga watan Jumadal Ula 1447 hijiran manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya daidai da 26 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Mun taru a wannan markazi na Wa'ayil Islami wal Irshad, tsallaken gonar ganye a Zaria, Kaduna, Nigeria. A wannan program namu da muke gabatarwa game da lafiyar 'ya mace jari, kashi na 11. A yau insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wancan aji zance namu da muka yi bayanai game da alamomin samun ciki, muka yi bayanai da mace me ya kamata kuma ta yi da me ya kamata ta kiyaye a wannan lokaci insha Allah. Mun ba da number mu na WhatsApp nan, mun samu wasu 'yan tambayoyi wanda insha Allah za mu fara da shi. Kafin nan, ni mai gabatarwa Nurse Hannatu Aminu Yaro, tare da ni ƙwararriyar likiciyarmu Dr. Fatima Mahmud. Barka da zuwa, likita.
Barka ka dai, sister.
Ya zafi, ya iyali?
Lokacin shi.
Ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Kamar yadda na ce, insha Allah za mu amsa tambayoyi as usual kafin mu shiga cikin asalin program ɗinmu. Mai tambaya na farko ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mai likita fatan alkhairi. Don Allah likita, ta yaya ake gane ciki a wajen mahaifa? Kuma wane alamu ake gani ake gane haka? Ta gode." Na gode, Allah ya saka da
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita ma dai kamar ta samu hangen menene dama muke ƙoƙarin mu bayani akan yau, saboda ai kamar kin gabatar da shi maudu'in yau ko?
Eh.
Yawwa, cewa muna so mu magana ne akan kalubalen da mace ka fuskanta a zangon farko na ciki yau. Amma saboda ni da dan bata ansan tambayar ta, mace za ta iya ta gano, ta fara tunanin cewa tana da ciki a wajen mahaifa. Na farko dai ya kamata ta san cewa babban hatsari ne ciki ya zama yana wajen mahaifa, abin da ake cewa ectopic kenan, ko ba haka ba? Yawwa. Kuma mafi yawanci mace da za ta yi fama da ectopic, na farko za ta ga cewa al'ada ta yi tsallaken wata, kamar yadda duk wata mai juna biyu take tsallaken wata. Amma banda wannan, ita za ta iya ta ɗan lura da zuban jini ɗan kaɗan, abin da muke ce ma decidual reaction ake ce mai shi. Wannan abin da a turanci mukan ce shine mahaifa ta harsaso cewa akwai juna biyu. Duk da juna biyu a cikin mahaifa ba ne, to amma sai ta ɗan zubar da jini saboda sinadaran ita da wannan juna biyun nan da bata cikin mahaifa take saki a cikin jiki, wato progesterone kenan, sai ya sa cikin mahaifa sai ta ɗan zubar da jini. Amma ba za ta ga ɗan kaɗan ne, ba kamar al'adanta ba, ko kusa da al'adanta ma ba zai kai ba, kuma ba kamar ɓari ba, saboda shi ɓari jinin ƙaruwa zai rinƙa yi. Shi ko wannan bai wuce ma sau ɗaya ta gan shi ba, ko ta ɗan ga brown discharge makamancin haka. A kusa da wannan lokacin sai ta fara jin ciwon mara, mafi yawanci a gefe ɗaya, gefe ɗaya wato inda shi wannan cikin wajen mahaifin yake kwance kenan, ko ba haka ba? Amma idan abin ya ci gaba ya ci gaba, daga gefe ciwo gefe ɗayan ciki, za ta iya ta lura cewa yanzu ga baki ɗaya mara tata ta fara ciwo, ko ba haka ba? Yanzu da shi gaba ya zo mana cewa mace da ta yi ɓatan wata takan je a mata hoto, sai ya sa yanzu alhamdulillahi ba mu cika samun masu juna a wajen mahaifa, wato ectopic, suna zuwa emergency ba. Domin a da kafin ultrasound, kafin ya zama na ko ina kana iya ka yi ultrasound ɗin da muka sani, mafi yawanci zaki ga idan sun zo lokacin abin ya yi ƙamaye, ciki har ya nemi ya kumbura, wato bakin mahaifar ta fashe kenan, kin gane, jini ya kume a cikin ciki. Ki ji wata suna fama da abin da ake cewa shoulder tip pain.
Wato ƙarƙashin shoulder ɗinta, shoulder me za mu ce, shafi kafaɗa kenan ba, yana mata ciwo. Yawwa, wata ma sai kiga ta yanke jiki ta faɗi, abin da ake cewa maternal collapse kenan. Lokacin za su zo asibiti sai kiga nan da nan a yi PT, a ce a amma ba mu san tana juna biyu, saboda kila kwanaki kenan ko sati 2 ko sati 3 da batan watan ta, kin gane? To duk wayannan alamu ne. To hasali saboda irin wannan, yanzu dai gaskiya alhamdulillah ultrasound ya sa ko ma dai wani iri ne ana iya a gano shi mafi ma tun kafin ma ya fashe din, yanda idan za a baki magani, a baki magani kafin a kai ga haka. Yawwa, to amma kuma san akwai dalilai wata da ke sa mace ta samu ectopic. Wata ba tare da dalili ba tana iya samun ectopic, wata kuma bututun da ke haɗa kwai da mahaifa shine ya dan samu damage. Maimakon a lokacin da aka samu ƙwayan halitta ya fita bututun ya je ya samu makwanci a cikin mahaifa, sai ya makale a cikin bututun. Kuma ai bututu ba wurin da ciki ya kamata ya girma kenan ba ko? So haka ciki na girma yana girma zai fi girman bututun, sai bututun sai ya fashe, sai jini ya tsinke. To shine irin wannan zaki ga mace ta zo ragab, dole a shiga da zai shiga cikin jinin, sai kuma a je a sake ba na sassan jiki. To idan ciki ya fara girma, tun ba idan ya wuce wata 3 farko ba, idan mace da za ta kwanta a kan bayanta, nauyin cikin nan zai iya ya danna wayannan jijiyoyi da aorta ɗin da inferior vena cava, kin wato zai rage yawan jinin da zai shiga ko kuma gudun jinin, ko ba haka ba, ko wannan su. To kuma abin shine a tsakanin aorta da inferior vena cava, ita aorta ta fi kauri, ta fi rashin idan yanzu a ce wani abu mai nauyi zai kwanta kansa duka biyu, ita aorta ba lallai ya danne ta gaba ɗaya ba, amma ita inferior vena cava sai ya danne ta gaba ɗaya. To ita kuma inferior vena cava tana hannun dama ne, ita kuma aorta tana hannun hagu. To shi yasa a da sai kila a wurin awo za mu ji ana cewa mace ta rinƙa kwanciya a hannunta na hagu, saboda idan ma ta kwanta a sashen ta na hagu ba ta kwanta akan bayan ta ba, saboda haka bata danne kowane daga cikin jijiyoyin nan, kin gane? Yawwa, abin da ya sa kenan. To amma yanzu bincike ya nuna cewa ba za mu ce dole dole sai ta kwanta a gefen ta na hagu ba, dai a so ta kwanta akan bayan ta. To kin ga yanzu sai mu haɗa da kuma mu kuma yadda muka san namu na addinance, ki kwanta a hannun ki na dama. To amma idan yanzu kika zo kila ko cikin na lokacin kike naƙuda aka lura kamar baby bai samun numfashi yadda ya kamata, wannan za a duba a gani. Idan kika kwanta na hannunki na dama sai a duba a gani numfashin baby ya ƙaru, sai a ce ki kwanta a wannan sashen. Idan bai ƙaru ta dama ba sai a ce ki kwanta ta hagu, a sake gwadawa a gani. Duk sashen da aka ga numfashin ya ɗan so ya daidaita kafin a san me za a yi, ko nan da nan a haihu ne ta tiyata ko kuma a haihu ne ta duk yadda ya kama. To wannan kin ga abu ne na daban, kin gane? Amma ina ganin summary ɗin bayani shine ki kwanta a hannunki na dama yadda sunna ya zo mana idan kina da juna biyu. Kuma muhim ɗin shine ki ƙoƙarin kar ki rinƙa kwanciya akan bayan ki.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Alhamdulillahi mun amsa tambayoyin da muke da su a ƙasa. Don haka insha Allah za mu shiga cikin asalin topic ɗinmu na yau, wanda yake shine ƙalubalen da mata suke samu a zango na farko. To, wata ta ji wani sabon zance yau, ina musamman me zango. Me ake nufi da zango na farko ga namiji?
To, wani irin yadda za mu fassara shi shine kamar abin da muka sani da trimester kenan ko akwai first trimester, akwai second trimester, akwai third trimester. To first trimester shine muke kira zango na farko. Idan aka raba ciki wata 9 ne, ai ko ba haka, wata 3 farko ko wata 3 farko, wato sati 12 na farko. Daga samun ciki zuwa sati 12 na farko shine zamu ce kina cikin first trimester ɗin ki. Idan kin wuce sati 12, daga 13 kin shiga second trimester, haka haka abin yake ci gaba.
Na'am, to masha Allah. Alhamdulillah mun san menene zango na farko. To wasu irin ƙalubale ne? Akwai wasu ƙalubale da aka fi samun su ko kuma ake samun su a wannan lokaci? To za mu so likita ta ɗan haskaka mana domin mu.
To akwai kamar ƙalubale da mata kan fuskanta a lokacin da suke da ciki na suke zango na farko na ciki. Yanzu zan tunani kin ga akwai shi wannan ciki wajen mahaifa ne. Saboda ai shi ciki wajen mahaifa matsala ce da ake samu a zango na farko. Kafin ki samu a ce ciki wajen mahaifa ya wuce zangon ciki na farko, Eh, ya bai nuna kanshi ba, yana da mugun wahala.
Ya nuna kanshi ba.
Mafi yawanci sai dai idan abin ake cewa abdominal pregnancy, wato shi wannan ba a cikin bututun bane ba, yana wajen mahaifa amma ba a bututu yake ba, yana nan kawai sai ya je cikin ciki.
Cikin kawai yana ta girma, tunda kuma ciki shi ma ai yana da wuri da zai ci gaba da girma, ya ci gaba da girma, kin gane? To irin wannan ne wasu kan kai har wata 7, 8, su kasa kai wata 9, kin gane? Yawwa. Amma akasari a ce kashi 98 na ciki wajen mahaifa a zangon farko ake ganin sa. Yawwa, 95 haka zuwa fin haka. To banda wannan akwai kuma matsaloli na ɓari, ko ba haka ba? Yawwa, akwai kuma matsaloli ma ba ma ɓari ba ne ba, ba kuma ciki wajen mahaifa ba ne, amma kamar jini sai ya rinƙa ma mutum wasa shi ma, wato kamar ɓari ne kenan amma ba ɓari ba ne ba. Sai kuma za ki ga suna yawan samun matsalolin laulayi na amai, kin gane, da yawan jin amai da yunƙurin amai da makamancin haka. Ni ɗan tsokaci a kansa ne. To ina ganin mun yi tsokaci akan shi ciki wajen mahaifa, ectopic pregnancy, yawwa. To mun kuma yi bayanin cewa saboda samuwar ultrasound ko ya sa da yawa daga cikin mata ko da suna da wannan matsalar ba sa shiga hatsari kafin a gano, sannan kuma a san maganin da za a yi. Yawwa, to shi yasa idan mace ta yi tsallaken wata, ta je ta yi PT ya nuna positive, bayan sati guda ko za ta je ta yi hoto. Idan hoto ya nuna cewa ciki na cikin mahaifa ne kuma babu wani matsala a su gefen mahaifa, to insha Allah kin wannan ba ectopic kenan ba. To inda matsalar zai faru shine kin yi PT, bayan sati guda kin je kin yi hoto ko sai a ce ba a ciki a wajen a cikin mahaifa, ko ba haka ba? Daga lokacin da sai kiga ta ɗan fara ganin ɗan brown discharge, discharge mai duhu haka, kin gane, ko ɗan alamun jini jini, sannan sai ta fara ɗan jin ciwon mara, kin gane? To irin wannan sai a je babban asibiti saboda a yi hoto a gani kada ya zo cikin wajen mahaifa, saboda na ce miki cikin wajen mahaifa idan ya ci gaba da girma zai iya kai munzalin da zai fasa bututu, jini ya kubce, idan ba a hankali ba a rasa ran mace. To kin gani dole a gano tun da wuri, yawwa. Idan kuma an gano, mafi yawanci gaskiya mu a nan tiyata muka yi a cire wannan cikin da ke wajen mahaifa, mafi yawanci za a cire tare da bututun, amma alhamdulillah da ke kowace mace tana da bututu guda biyu ne, ko ba haka? To sai dai kuma duk mace da ta sami ciki wajen mahaifa wanda sake samun irin wannan ya zama ƙaruwa. To sha Allah mace irin waɗannan, ba ma su kaɗai ba, duk mace in kin samu juna biyu muna ba da shawarar cewa ki yi hoto a tantance cikin nan cikin mahaifa ne ko wajen mahaifa ne, saboda a rage wannan matsala. Game da wannan kenan. Shi kuma ɓari ko abortion kenan. To abin da ya kamata mu sani akan ɓari, kafin ma ɓari akwai kuma abin da ake cewa implantation bleeding, ko? Yawwa, a wancan kashin mun yi bayanin ko wannan kashin da muka bayanin hanyar da ƙwayoyin halitta ɗan adam ko yake bi sannan har ya je ya zauna a uwa, ko? Yawwa. To a lokacin da shi ƙwayan halittar nan ya shigo cikin mahaifa, yawwa, ya fito ta bututu ko ya zo cikin mahaifa, a lokacin yake neman wuri a cikin mahaifan nan da zai samu ya zauna, sai ya fara girma, ya fara girma, ya fara girma. To mace takan ɗan lura da ɗan jini kaɗan wanda ake cewa implantation bleed. To idan muka yi kiyasin lokacin zai zama daga lokacin da ta saki kwai zuwa kamar sati ɗaya kenan kafin sakin kwanta. To amma shi wannan implantation bleed ɗin nan babu ciwo a tare da shi, kuma jini ɗan kaɗan za ta gani a pant ɗinta yini ɗaya, mafi yawanci rana ɗaya, a rana na biyu shi kenan ya tsaya, kuma ba zai sake dawowa ba. To za ki ga wannan kafin ma ta yi PT za ki ga za ta samu wannan matsalar, wato kafin ta yi tsallaken wata, kin gane? To sai idan bayan sati ta yi tsallaken wata ko sai 'yan kwanaki ta yi tsallaken wata ne sai ta je ta yi PT, sai ya zama positive, ta ce, "To dama wannan jinin da na gani dama ni ba na san ba al'ada na ba ne, saboda ba lokaci ba ne, sannan kuma yini ɗaya kawai yayi ɗan kaɗan kuma." To shine sai likita ya ce a to wannan implantation bleed ne. Kuma abin da ya sa muke tsokaci a kan shi shine saboda mu san cewa implantation bleed ba alama bace ta matsala, ba alama bace ta matsala, amma mun misalta ta cewa jini ne ɗan kaɗan kuma na ini ɗaya ne, kwana ɗaya a na biyu ya tafi. Idan kika ga jini da ya wuce a ce jini ɗan kaɗan ko kuma ya wuce ini ɗaya a na biyu, to ya kamata sai ki je asibiti saboda a san me ake ciki. Yawwa. To amma banda wannan, yanzu ciki ya samu, ko ba haka ba? Ta yi tsallaken wata. Wasu za ki ga suna samun abin da ake cewa threatened abortion, ko? Sai ki ga jini ya ɗan mata wasa. Kuma mafi yawanci za ki ga babu ciwon mara, ko kuma ko da akwai ciwon mara ɗan kaɗan ne, ko? Shi ne abin da ake cewa threatened abortion. Wato threatened abortion ɓari ne yake haka, kamar yana so ya afku, kamar bai so ya afku. Kin gane?
Yana ƙoƙarin wasa.
Yana wasa, ciki yana mata wasa, yawwa. To a cikin kashi 100 na mata, idan ta sami irin wannan threatened abortion ɗin, ciki yana mata wasa, Kashi 10 a ce 80 zai ci gaba, cikin zai ci gaba da ikon Allah, kuma ba tare da wasu matsaloli manya ba, kin gane? Kashi 20 kuma zai iya jinin ya ci gaba, ya ga a ƙara yawa, ciwon marin ya ƙaru, kin ga alamun ya tashi daga threatened kenan, kin gane? Kila tana nema kawai cikin ya fita ne gabaki ɗaya, ko ba haka ba? Yawwa. So abin da ya kamata mu sani kenan akan a ce ciki yana ma mace wasa. To kun kin san kuma mukan faɗi wani abu mu a ka'idance cewa ɓari ƙwara ɗaya, ɓari ƙwara ɗaya, tun ba idan a cikin wata 3 farko bane ya faru, kowace mace na iya samun wannan matsala ba tare da tana da wata matsala a cikin jikinta ba da ya kawo wannan dalili. Idan mace ta yi ɓari fin ɗaya ne, to shi ne sai mu ce dole a bincika a gani ko akwai wani dalili da ya sa ta yi ɓari fin ɗaya. Amma ɓari ƙwara ɗaya a wata 3 farko is every woman's entitlement, wato yana iya faruwa ga kowace mace ko da ba ta tare da matsala. Amma idan ya wuce ƙwara ɗaya, to dole a bincika a gani ko akwai dalili. Yawwa. To wata kin ga ya yi mata wasa ne, ya zo ya ci gaba, ko ba haka ba? Idan ɓari ya ci gaba, za ta je asibiti. Wata bai ta je asibiti sai a yi hoton, ko idan aka duba, mafi yawanci ma idan ta je asibiti aka duba, sai a ce a ai gashi nan gaban mahaifa har ya fara buɗewa. Wannan sunan shi ne inevitable abortion. Inevitable ai turanci ne ko? Wato la mahala, wannan gaskiya yana kan hanyar fita ne, ba za mu iya ba, za a iya ai komai ba a kan shi, ko ba haka? Wannan sai dai kawai a jira ikon Allah. Idan tana ɗan zuban jini, a bata ƙwaya saboda ya maza ya fita ba tare da ya mata illa ba. Yawwa. Wata kuma cikin ya ma fara fita saboda ta ga alamun nama nama haka, kin gane, tsoka tsoka ya fita, amma kuma da haka tana zuban jini. Kin ga shi ake cewa mene? Incomplete abortion, wato wani sashi na cikin ya fita, wani sashi bai fita ba. To shi kuma ciki yana da wani abu, idan ya fara fita, in ba gaba ɗaya ya fita ba, to akwai matsala, jini yana iya yanke mata har ta iya rasa ranta garin haka. Shi yasa idan kin ga a ka'ida za mu ce ko da an miki hoto aka nuna cewa ciki ya lalace, wato ya kamata a ce ana ganin dukan zuciyar jinjiri, sai aka ba a gani ba, aiki ga shi ake cewa missed abortion. To mafi yawanci wanda idan ya faru, ko da ba a baki magani ba, cikin lokaci wata 1, sati 6, za ki ga cikin yana neman ya fita da kanshi, kin gane? Wata ko za ta shiga damuwa ta ce, kai, kun ce min jinjirin ya mutu, sannan kuma ku bar shi a cikin ciki na yadda a bani magani ko a yi min wankin mahaifa, kin gane? Ya danganta. Yawwa. To amma idan kika ga irin wannan, abin da za mu ce miki shi ne, idan har kina zuban jini yanda a cikin awa 2 kin jiƙa pad ƙwara ɗaya, to ki garzaya ki je asibiti, kada a so rayuwarki ta shiga hatsari. A je asibiti a gani bari ne, wani sashi ya fita, wani sashi bai fita ba, ai maza maza a wanke ko kuma a baki ƙwaya saboda ya samu ya zama, saboda akwai mata da sun rasa rayukansu saboda irin wannan bari ya fita gaba ɗaya, ya ƙi ya fita gaba ki ɗaya, ya makale kuma tana ta zuban jini. Yawwa. Alamun kuma za cewa gabaki ɗaya ciki ya fita shine ciwon mara da kike ji ɗin nan ya daina, ko da kanshi ne cikin ya fita gabaki ɗaya, ko kuma an baki ƙwaya ne, ko kuma an miki flushing ne, ko abin da ake cewa wanke mahaifa. Da zarar ciki da ya fita gaba ɗaya, ga ciwon mara ya kau, shi ma jini ya ragu sosai, ko ba haka? Yawwa. Za ki ga jinin ya ta raguwa, ya ta raguwa, ya ta raguwa, har zuwa kamar sati 1 zuwa ɗan kwana 10, 10, jini gabaki ɗaya ya ɗauke. Sannan kuma ya kamata mace ta san cewa idan ta yi fama da ɓari, cikin sati 2 ko ƙasa da haka tana iya samu wani juna biyu. Saboda haka in har baki shirya ba, wasu na su ce, kai, na ci wahala wannan ɓarin da ina so in huta, to sai ki dole ki family planning, saboda cikin sati 2 kina iya ki samu wani juna biyu. To banda shi matsala na ɓari, akwai kuma abin da ake ce makamancin shi ne amma ba ɓari bane ba, abin da ake ce ma molar pregnancy. Shi zai tsokaci a kan shi ne ba wai saboda ana ganin shi da yawa ba, amma idan ya afku, idan ba a je asibiti an nemi kula ba, ana iya shiga mummunan hatsari. Shi za ki gan shi yana kama da ɓari, amma kuma shi ba ɓari ba ne ba. Za ki ga mace ta yi ɓatan wata tana ɗan fama da ciwon mara, amma nan kwata ta ganin jini jini zalla, sai ta ganin kamar alamun wasu abu ne kamar 'ya'yan inabi. Duk wanda ta taɓa fama da molar, za ki ga yadda za ta misalta miki shi ke ta ce wasu 'ya'yan inabi ƙanana ƙanana nake gani ina fita da shi. To wato molar pregnancy ke. Na ce miki yanzu ana yin hoto mafi yawanci, duk wanda ta ga ciki yana ɗan mata wasa za ta je ta yi hoto. Idan hoto aka yi, shi ma za ki ga za a gan shi wada very clear. To idan an ga irin wannan, a je babban asibiti saboda a yi maka magani yadda ya kamata. Saboda ƙalilan daga cikin masu fama da wannan matsala da ake cewa molar pregnancy zai iya ya ci gaba ya zama daji, irin daji da ake ce ma choriocarcinoma. To ni kuma abin da ya sa na kan damu da wannan matsalar Shine kin san kansa dai ba ta da kyau, amma to ana cewa idan a cikin duka kansa choriocarcinoma yana da cikin kansan da alhamdulillah ana iya magance ta kusan 100%. Magani za a ba da, shi kenan komai ya kau. To amma idan ba a gano ta da wuri ba, kin ga yiwuwar a samu matsala ya fi haka yawa. So abubuwan da ya kamata mu kula da su ke. Banda wannan, kin ga akwai wanda su kuma za ki ga laudayi da muke mata suna fama da shi ko suna su ya wuce mai sharri. Wata ke ga sai duk lokacin da ta samu juna biyu sai an kwanta da ita a asibiti, wata sai a zo ma ba a iya ko ba ta abinci kwata-kwata, komai sai dai a bata ta jijiya. To amma mafi yawancin da abin da kan cewa mata da suke fama da irin wannan laudayin shi ne, na farko, wannan laudayin alama ne na cewa da ikon Allah insha Allah cikin ki mai lafiya ne kuma rayayye, mai rai ne, kin gane? Duk da wannan molar pregnancy da faɗa miki masu fata da ilimi din, su ma suna fama da amai, su aman su ma ya ma wuce na kowa, ya wuce na mai sharri, kin gane? To amma kin ga duk da za a yi hoto farko farkon samun ciki, duk za a tantance wa'annan matsalolin, ko ba haka ba? Yanzu kin fara laulayi, kina amai da menene, kin ji an yi hoto an ce a ga zuciyar ɗanan gashi nan, numfashin shi da komai da komai, kin hankali zai kwanta. Sai kuma in ce miki to insha Allah da kin wuce sati 10 ko kin wuce zango na farko ɗin, wannan yawan aman da kike yi zai lafa da ikon Allah. Duk da akwai ƙalilan daga cikin mata da zaki ga ko bayan sun wuce zango na farkon aman bai tsaya ba, kin gane? Amma ba su da yawa, kuma mafi yawanci sai mun bincike mu ga cewa ba kuma wani matsalan gare su ba da ke kawo wannan aman. Su ne abubuwan. Su kuma wannan game da wannan aman da mata ke fama da shi, za a baki shawarwari a ce a rinka cin abinci kaɗan, kin gane, ka rinka cin abinci da daddare, kake rinka cin abubuwan da za su rinka tada miki amai kamar masu gas ko masu yaji, kin gane? Citta ma, bincike yana cewa citta yana maganin yawan jin amai da yawan aman da masu juna biyu suke fama da shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, likita ta yi mana ƙoƙari, ta yi mana bayanai game da wa'innan ƙalubale, kuma ina ganin insha Allah an yi wa topic ɗin justice. Mata dai alhamdulillah komai dai an samu, mun ji jawabai gamsassu game da wasu irin ƙalubale ne mace za ta iya samu a lokacin da take cikin zango na farko. So insha Allah ina ga daga wannan mun zo ƙarshen shirinmu a yau, sai Allah ya kai mu insha Allah darasi na gaba za mu ɗaura akan zango na biyu. Za mu ɗauki abin zango-zango, kowanne mu yi tracing abubuwan da ya kamata mace ta yi, me ya kamata ta kiyaye, wasu abubuwa ne kuma zai iya faruwa da ita a wannan lokaci. Kafin nan still zan ƙara karanto mana namban WhatsApp ɗinmu saboda masu tambaya sai don su tura mana tambayoyinsu ta wayanmu ta WhatsApp insha Allah.
Sista, da Allah kafin ki bada lambar nan, zan ɗan tunatar da mu akan wannan dai kula da muka ce mace ya kamata ta rinka ɗauka, ta samu kafin ta samu juna biyu. Kin san mun ce wadda take da hawan jini, ko take fama da ciwon suga, ko take fama da yawan ɓari, ta yi ɓari ɗaya ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Waɗannan mata ne da ya kamata tun a zango na farko su zo su fara yin awo. Dalili kuwa akwai abubuwa da yawa da za a ba su na shawarwari da za a samu ya rage yiwuwar su samu matsaloli idan sun samu juna biyu. A cikin manyan abubuwan da za mu iya yi a zango na farko wanda idan ba ta zo zango na farko ba za mu iya ba shi ne akwai wani ƙwaya da ake ba da ana ce mishi aspirin, low dose aspirin. Wani magani da ake ba ma duk wanda take da hawan jini ko take da ciwon suga ko take da ciwon ƙoda ko take da yawan ɓari a da. Idan ta samu juna biyu tana ƙare ki zango na farko, wato daga sati na 12 za mu ce masa za ki fara shan wannan maganin low dose aspirin da daddare har zuwa ciki ya kai wata 9. To kinga in bata zo ta fara awo da farko ba, kin ga ba za ta samu wannan amfanin ba ko?
Gaskiya akwai matsala tabbas.
Kuma a cikin duk abin da muka sani da ke rage yiwuwar mace ta sami tsinka-tsinka ko ƙanin tsinka-tsinka, wannan ya fi kusan kowanne tasiri. Ai saboda mun ce mai hawan jini ko mai ciwon suga ko mai ciwon ƙoda, yiwuwar ta sami tsinka-tsinka ko ƙanin shi ya fi akan yiwuwar kusan duka wasu cututtuka. To dan Allah duk macen da ta samu irin wannan matsalan ba za ta ce sai ciki ya yi ƙwari ya kai wata 5 sannan zan fara awo ba. Tun ciki na ƙarami za ki zo saboda a baki shawari, a baki magunguna, a yi gwaje-gwaje yadda ya kamata insha Allah.
Gaskiya. Gaskiya. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ai jawabai ma gaba ɗaya sun nuna cewa da kamar daga wannan shirye-shiryen kafin haihuwa da kuma wata ukun farkon nan, ina ga kamar babu abin da ya kai su muhimmanci ga rayuwar mai ciki.
Sosai, sosai, sosai.
Don haka mata a kula don Allah, mu yi amfani da damar da muke da su, mu yi abubuwan da suka kamata a lokacin da ya kamata.
Ga lambar mu na WhatsApp 081 43 64 6953, 08143646953. Da haka nake cewa fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.